Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Samurai Lesson Kauru, a wannan aji na How to Speak in English Language in a Simple Way, wato ajin koyon gina magana da Turanci cikin sauƙi, a class 3 lesson 21. In ba a manta ba, muna ƙoƙarin muna a topic da muke kai, muna short passage ne on past continuous tense. Idan mai sauraro bai manta ba, a wancan darasi labari dai ya tafi, kuma a yau muna sa ran za mu ƙarashe ainihin wannan labari na Ibrahim a makaranta. That is the ainihin short ainihin passage on past continuous tense, Ibrahim in the school. Kuma a wancan darasi, in ba a manta ba, mun tsaya ne a inda aka ce, "The following day, the Commissioner of Education made an unexpected visit to the school. After he entered the class, Ibrahim was reading his book attentively while others were doing role play. The commissioner made two questions to them." To lokacin da commission aka, kamar yadda aka yi bayani da Hausa ko a fasara da aka yi a wancan karo shine aka ce kashe gari, wato shi the following day, kamar yadda muka yi bayani a wancan darasi, kashe gari kwamishinan ilimi ya yi ziyara ta bazata a makarantansu, wato makarantansu Ibrahim. Kuma bayan ya shiga ajinsu, Ibrahim ya kasance yana karanta littafin shi a wannan lokaci a cikin natsuwa. Sauran ɗalibai suna ta ainihin wasa, wasu kuma suna ta ainihin surutu a cikin aji ɗin. So da haka a lokacin kwamishinan ilimi ya yi musu tambayoyi guda biyu, that is, he made two questions to them. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. To yanzu a ci gaban shi ne aka ce a ƙarshe Ibrahim kawai ya iya amsa tambayoyin da shi kwamishinan ilimi ya yi. Sai aka ce to kwamishinan ya yaba kuma ya yi ma Ibrahim kyauta ta musamman na naira 100,000 da mashin, da sabuwar mashin. Ibrahim na farin ciki, yayin da sauran ainihin 'yan ajin na nadamar rashin bayar da amsa. Nan ba sa ainihin yayin ba. Ibrahim na farin ciki yayin da sauran 'yan ajin na nadamar rashin bayar da ansa. So da haka yanzu za mu je translation mu ga irin yadda ainihin labarin ya kasance a turance. Translation. Translation. A ƙarshe aka ce, in conclusion. In conclusion. In conclusion, Ibrahim was the only one, was the only student was the only student who answered the questions. The commissioner appreciate and made the Commissioner of Education appreciate and made And made a special gift, a special gift of 100,000, 100,000 naira in bracket 100,000 naira and a new motorcycle, a new motorcycle to Ibrahim, to Ibrahim. Ibrahim was happy. Ibrahim was happy. Ibrahim was very happy. Was very happy while other students of the class while other students of the class were regretting for their failure to answer the question, for their failure to answer the questions. Yawwa. Idan mai koyo kalla da kyau, zai ga irin yadda ta kaya a wannan labari mai ban sha'awa na ainihin Ibrahim a makaranta. Kamar yadda muka fara, zan kawai na ɗauko yanzu zan karanta in ƙarin bayani. Kamar yadda aka ce a ƙarshe, Ibrahim kawai ya iya amsa tambayoyi da shi kwamishinan ya musu, kamar yadda nake faɗa. To, kwamishinan ya yaba kuma ya yi ma Ibrahim kyauta ta musamman na naira 100,000 da sabuwar mashin. Ibrahim na farin ciki yayin da sauran 'yan ajin, wato sauran ɗaliban ajin, na nadamar rashin bayar da amsa. To, sai aka zo wajen translation. Mai koyo kalla da kyau irin yadda aka fitar da turancin bakin gwargwadon fahimta na. Aka ce "in conclusion" ko ka ce "at last", wato a ƙarshe. Idan labari ya zo ƙarshe, to za ka iya cewa "in conclusion" ko "at last". In conclusion, a ƙarshe, Ibrahim was the only student who answered the questions. The commissioner of education appreciate and made a special gift of 100,000 naira and a new motorcycle to Ibrahim. Ibrahim was very happy while other students of the class were regretting for their failure to answer the questions. Idan mai koyo kalla da kyau, zai ga irin yadda aka yi amfani da was da were a cikin wannan ainihin shi ma Ainihin paragraph na wannan labari wanda shine na ƙarshe. Idan mai koyo kalla da kyau, zai ga irin yadda was nan ya bullo aka ana magana kan Ibrahim shi kadai. Sai aka zo ainihin wurin wannan ainihin su ɗalibai ɗin, aka ce yadda suke nadama. To aka so aka sa were. Idan aka sa was a nan wurin, to gaskiyan magana ba a kyautawa, tun da gashi an ce students, other students, tunda an sa s, to dole wannan were din shine zai sake tabbatar da cewa s din da sa a nan, were din ne ya kamata a amfani da shi. Inda a ce ba a sa ba, one student ne kawai kamar yadda aka yi na bangaren nan, to dole was da a sa. Amma tunda an sa students of the class, sai a ce were regretting for their failure to answer the question. Idan ko ɗalibi guda ɗaya ne, idan mai koyo kalla da kyau, zan sake nuna, idan ɗalibi guda ɗaya ne, sai da ce other student of the class was regretting. Amma tunda suna da yawa, other students of the class were regretting for their failure to answer the questions. So idan mai koyo kalla da kyau, yanayin yadda ake fitar da ainihin past tense ɗin answer shine za a ƙara ed, wato ya zama answered, answered questions. Sai aka ce na kuma the commissioner of education appreciate, wato ya yaba. Ma'ana appreciate shine ka yaba, ka nuna jin daɗinka ko ka nuna godiyanka. To shine wannan appreciate ɗin. To tunda kwamishina babu wanda ya bada ansa a wannan aji sai Ibrahim, kamar yadda nake muku bayani to muka faro labaran tun daga farko. A darasin da ya kamata mai koyo mu kalla da kyau shine na farko, ainihin sanya son makaranta a rai da son a iya karatu a rai, da kuma muhimma na zuwa makaranta ɗin a kan lokaci da kuma kowace rana. Wannan yana taimaka ma mutum ya zama mai hazaƙa a makaranta. Domin me? Kun ga dai yadda halin Ibrahim ya sha bamban da sauran ɗalibai 'yan ajinsu, kuma ga irin yadda ainihin abubuwa ya tafi. A ƙarshe ainihin shi kwamishinan ilimi, bayan ya ji daɗin irin ansa tambayan da yi, yanzu misali da a ce Ibrahim bai kasance mai nutsuwa ba, kaga zai wuya ya iya ba da wayannan ansan tambayoyin da kwamishinan ilimi ya bayar ko ya yi musu. To kuma kwamishinan ilimi ya yi wannan tambaya don ya gwada ya ga yaya. To yana yin daga nan kwa sai ainihin ya ji daɗi, ya yaba, ya ma Ibrahim kyauta, ya ba shi kuɗi ₦100,000 da kuma sabuwar mashin. To idan mai koyi kalla da kyau, zai ga yadda na rubuta ainihin. Mai koyi kalla da kyau zai ga yadda na yi amfani da wannan dama don in fahimtar da mai koyo wani abu. Abin da nake so mai koyo kalla da kyau a nan shine akwai a wannan naira 100,000, 100,000, 100,000 gashi nan shine in figures, in figure shine gashi nan. Sai kuma in words sai aka sa gashi 100,000 naira, 100,000 naira. To kaga idan mai koyo kalla da kyau, zai ga irin yadda zai rubuta shi in words da kuma in figure. Idan ana bibiyar mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru, za mu kai inda insha Allahu zan dinga koya ma masu bibiya, domin ana samun matsala. Za ga ɗalibai yanzu sai ka ce a faɗa maka wannan nawa ne aka rubuta, sai ka ga ɗalibi yana ta tunanin menene ya kamata ya faɗi. To gaskiya ana samun matsaloli irin wannan. To insha Allah za mu zo inda za a koya shi in figures da kuma in words, saboda mai koyo ya gane irin yadda zai fitar da su a turance da kuma yadda zai fitar da shi a figures din, da kuma yadda masu suke a figures din. Domin me? Wasu ba su san koya ne ba. Wani ka ce mashi ya faɗi wannan nawa ne, sai duka ya fara cewa 100, sai kuma comma 000. To kaga bai faɗi ma abin da ake so ya faɗi ba. To amma idan mai koyi kalla da kyau, shine 100,000 naira, nan kuma gashi 100,000 naira in words kenan, nan kuma in figures. So da ko banki ka je zaka ci ka check ko wani withdrawal slip, to za ga ana nuna maka cewa za ka sa irin waɗannan abubuwa a ciki. Domin me? Idan muka zo ɓangaren masu koyo, za su fahimci da abubuwan suke, ko da sun je banki cika irin waɗannan abubuwan, ko a wani aiki ko a makaranta, in Allah ya sa da za su samu sauƙin fitar da irin waɗannan abubuwa. So da haka yanzu dai ga yadda labari ya kasance tun daga farko har ya zuwa ƙarshe. Kuma ƙarshe Ibrahim an ga amfanin ainihin mai da hankali A makaranta. Sai na biyu, aka zo aka fahimci wani darasi a ciki. Darasin da za a ƙara fahimta a wannan labari shine wayanda wasu daga cikin abokan shi da ba su son halartar makaranta, da kuma wasu wanda su ko suna zuwa makarantan amma ba sa mai da hankali. To wannan shi ma sun ga illan shi. To yanzu wayannan yan uwan shi na gida ko abokan shi na gida wanda ba su halartar makaranta, su ma sun kasance suna cikin nadama ganin Ibrahim da ainihin wannan kyaututtuka da kwamishinan ilimi ya mishi. Kowa ya ta zuwa gidansu Ibrahim. Don takaice muku labarin kenan, abokai sun yi ta zuwa mashi manna da yan uwa da makwabta. Kowa kuma sai ya dage ganin cewa da ƙoƙarin cewa 'ya'yan shi shi ma sun tafi makaranta, sun mai da hankali akan abin da ake koya musu. To daga nan su kuma ɗalibai wanda suke zuwa makarantan, daga nan su ma dole su sun yi nadama. Kowa dukansu kowa ya shawara, insha Allah daga wannan lokaci za su dage na ganin cewa ainihin su ma sun mai da hankali, sun iya ainihin abin da ake yake kawo su makaranta. Kuma har ma wasu suna cewa su ma Allah ne sun mai ƙoƙari sun zama kwamishinan ilimi, ba don komai ba saboda sun san shi ma da bai yi karatun ba, kwamishinan ilimin da bai kai wannan matsayin ba, da har ya zo yana ziyara kuma ya yi tambaya aka ba shi ansa har ya yi wannan kyaututtuka ɗin. So da haka idan mai koyo kalla da kyau zai ga wannan labari ya tafi gwanin ban sha'awa. Da fatan an fahimci yadda abubuwan suke. Yanzu zan maimaita labarin a ƙarshen labarin sai mu kafin mu kammala wannan darasi. Aka ce, "In conclusion, Ibrahim was the only student who answered the questions. The commissioner of education appreciate and made a special gift of 100,000 naira and a new motorcycle to Ibrahim. Ibrahim was happy, I was very happy, while other students of the class were regretting for their failure to answer the questions." So da haka yanzu wannan labari na a short passage on past continuous tense with title wanda aka yi mishi title da Ibrahim in the School, wato Ibrahim a makaranta. Wannan labari ya zo ƙarshe. A nan za mu tsaya. Da fatan masu bibiya sun gamsu da wannan ainihin short passage na ainihin Ibrahim in the School, kuma sun fahimci inda na dosa a wannan abu bakin gwargwadon fahimta na. Da fatan Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ci gaba da yi mana jagora. Kuma a har kullum idan kai bako ne, kai ƙoƙari ka mana subscribe a wannan channel mai albarka na Arewa Samuwar Lesson Kauru da ke YouTube, domin ganin waɗannan ƙayatattun darussa da muke ɗorawa akai-akai domin bunƙasa darajar ilimi a duk inda muke. Har kullum dai naku Ashir Umar. Na gode da bibiyan da ake mana da ainihin comment da ake yi min a wannan channel nawa na Arewa Samuwar Lesson Kauru. Kuma na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya haɗa mu a darasi na gaba.